وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya ka yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalam.
Mune wa Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai godiya da ya ƙara ƙaddara mana haɗuwa a wannan shiri mai tarin albarka, wato shirin Domin Iyali, wanda a wannan karin muna tattauna abin da ya shafi harkar tarbiyya ne a mahanga ta addinin Musulunci, wanda tare da ni akwai bakon wannan shiri, Malam Abdulrahman Ibrahim Idris daga garin Bauchi. Malam Abdulrahman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan masu kallon mu suna biye da mu a haɗuwa da suka gabata, mun tattauna abubuwa da suka shafi ita wannan lamari na tarbiyya, wanda ƙarshen abin da muka cimma shine mun tsaya akan sanin wasu ɓangarorin da su ne za su iya haɗuwa su ba mu cikakkiyar tarbiyya, ma'ana gudunmawar da kowanne ɗaya daga cikin gida da masallaci da kuma gurin da mutum yake rayuwa da kuma makaranta. Waɗannan abubuwa guda huɗu kusan a mahanga ta addinin Musulunci dama su ne guraren da kusan ake tsotso ita tarbiyya ta addinin Musulunci. To kowanne malam ya mana bayani akan muhimmancin kowanne ɗaya daga cikinsu da kuma yadda ya kamata ya kasance an yi mu'amala da wannan. Ma'ana alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa ba alaƙa ba ce ta cin gashin kai, ma'ana kowa yana gefe yana cin gashin kansa. A alaƙa ce wadda take ta me ta cika. Waɗannan abubuwan su ne gaba ɗayansu suke taruwa suke bayar da ingantacciyar tarbiyya. To Malam Abdulrahman, ina ga za mu ɗora akan wannan matashiya da muka tsaya, wanda yanzu zan so malam ya mana ɗan tsokaci akan shin game da ita wannan tarbiyya da ake ta magana, shin akwai wata garaɓasa da addinin Musulunci ya tanada ga dukkan wanda ya kula da inganta tarbiyyar iyalansa?
Na'am. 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 To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, abin da ya shafi tsari na shari'ar Musulunci yana cike da hikimomi dama masu yawa.
Na. Na. Haka dai.
Kuma abu ne da dama ake sa tsammani in an ce ma yi abu kaza, to za ka iya ganin fa'idarsa, imma a nan duniya imma a gobe ƙiyama.
Fa'idarsa gaskiya ne. Haka dai.
To lallai tarbiyya yana da fa'ida tun a nan gidan duniya mutum zai gani. Ma dama ka tarbiyyanci ɗanka akan tafarki na daidai, to za ka gani tun kana raye, wato yanayin yadda ka ba da kulawa a kansa, to za ka ga abin ya juya kuma dai dawo shine mai kula da kai.
Ya kula da kai gaskiya ne.
Lokacin da kai ma kai rauni, to za ga yaron nan baya da abin damuwa kamar ka. Duk abin da ya shafi damuwarka ta yau da gobe, za ka ga yana ƙoƙarin faɗi tashi, wato wajen ganin cewa ya sauƙe maka. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani ya ɗan yi mana ishara da gwada cewa ɗan adam yana tinƙaho yana kuma gadara, wato da 'ya'ya da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi saboda wani amfani da yake ci wato ainihin a wurin waɗannan 'ya'yan. To kamar Allah da yake cewa an kana zamalin wa banin, wato wasu malaman tafsiri sukan kawo cewa da 'ya'ya wanda su bashi kariya. To wannan kariya, wato ala ayyati halin, idan yaranka suka girma akwai kariya ɓangarori daban-daban da za su iya maka. Kakan kai matsayin da ka wuce cin mutunci ko dan saboda 'ya'yanka. Kakan kai matsayin da za ka zama mai daraja a cikin al'umma saboda martaban da 'ya'yanka suka samu, wanda da kai ba a kallon ka da wannan. Amma yanzu da yaran suka tashi suka girma suka yi karatu, imma na addini imma na zamani, kowa zai girmama su. In aka ce kuma ga babansu nan, sai ya ga kamar baban ya koma kansa.
Kaga girman ya ƙara ya koma kansa gaskiya ne.
To wannan mutum sai cika raɓasan wannan tun a nan gidan duniya. To zuwa kuma mutum ya zama bayan rasuwarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana cewa idza mata ibn adam in qata amaluhu illa min salas, daga ciki akwai waladin salihin ya da'u lahu. Kaga yanzu wannan sai dan ma aka masa tabaibayi da salih. Idan ba salih ba ne wanda ba da tarbiyya, ba ma da tuna da shi ba, kuma zai je ta aikata laifi ne wanda ƙarshe laifin ya koma kansa idan yana da sakaci a wajen tarbiyyan yaron nan.
Gaskiya ne wannan.
To kaga kenan ashe bayan tafiyar sama akwai garaɓasa da ainihin wato zai iya ci yau da yawa.
Saboda ita wannan addu'ar kaga a lokacin yana tsananin buƙatar ta.
Yana tsananin buƙatarta, yana tsananin buƙatarta.
Yana tsananin buƙatar abu.
Kuma a halin da ake ciki yanzu akwai abubuwa da dama da za ka ga mutane suna jin daɗi akan yaransu da suka ba su tarbiyya. Yanzu ka ɗauki ko da abin da ake irin na gasan karatun Alkur'ani, mutum aka ce ɗansa ya je ya yi wannan abun, wallahi sai ya ji kamar ya haɗe yaron saboda farin ciki da jin daɗi a ce ɗansa ya fito na gari guda, gari ko a ce ƙasa guda, ko a ce ma ya halarci na duniya, wannan sai ya rinƙa ganin kamar shi ne ma ya je yi.
Gaskiya. Farin ciki gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙasa gaba ɗaya shi ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga kenan ashe akwai cin garaɓasa tun a nan gidan duniya. Sannan idan kuma mutum wato ya tafi ƙiyama kuma zai je ya samu gwargwadon aikin da ya yi na abin da Allah ya bashi.
Kuma kaga babban abu ma a nan gurin shine kaga waccan ayar, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Na'am. Wa alaikum nara.
Kaga shi karan kansa ɗin ɗa'a ce ga shi Allah subhanahu wataala, tunda shi yayi umarni cewar ya ku waɗanda kuka yi imani ku tseratar da kawunanku ku da iyalanku daga shiga wuta.
Eh, da iyalanku daga shiga wuta.
To kaga ba yadda za kuma tseratar da wannan abu da kawuna in ba ta hanyar ita wannan tarbiyya ɗin ba.
Ta wannan tarbiyya.
Tarbiyya kuma bisa ɗora su bisa doron shari'ar addinin musulunci.
Sosai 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 sosai.
Kaga shi karan kansa garaɓasa ta farko shine bin ita dokar Ubangiji ɗin.
Bin dokan Allah da ya ɗora shi a kai.
Ɗora yi masa ɗa'a ɗin akai da kuma irin kowa kuma mun riga mun san irin ma'ana irin tagomashi na alkhairi da Allah subhanahu wataala ya tanada ga waɗanda ya kasance sun masa ɗa'a.
Sadaukar da kai. Ga wayanda suka bi shi ƙwarai ƙwarai. Sai yasa ya zo cikin hadisi kamar yadda zo cikin lafin Adabul Mufrad, Annabi sallallahu alaihi ya gwada cewa duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata guda biyu wanda ya ɗauki ɗawainiyarsu da damuwarsu har ya aurar da su, za su zama masa shamaki ga barin shiga wuta.
Na guda biyu.
To kaga dai ala ayyaci halin yana gwada cewa lallai kula da tarbiyyan yaran nan akwai sakamako mai kyau da mutum zai iya samu a ranar gobe kiyama da kuma a nan gidan duniya, wadda waƙi iya tabbatar da haka.
To malam, ina ga zan so kai mana ɗan tsokaci akan shi matsayi na yaro wanda yake yana da tarbiyya a cikin al'umma.
Na'am.
Saboda wannan abun zai ƙara jan hankalin masu kallon mu garin kasancewar su ba da himma a gurin wannan.
Gaskiya ne.
Ɗazu ka ɗan fara tsokaci akan jawo wa uban martaba da makamantansu.
Gaskiya ne.
Wannan kaga abin da ya shafi shi harkar uba kenan. Shi a karan kansa yaron fa.
Eh, gaskiya. Shi a karan kansa yaro, wato yaro idan ya zama mai tarbiyya a cikin al'umma, wato yakan zama wani kamar madubi ne.
Na'am.
Kowa yakan yi ƙoƙari ya sanya shi a matsayin kara na gwaji game da ainihin wato sauran yara na wannan society ɗin. Bana mantawa a inda nake rayuwa akwai wani yaro da ya taɓa yin rashin lafiya, yana da irin wannan tarbiyya. Sai aka ce yaron ya rasu a asibiti. Wato mutane da suka rinƙa tururuwa, wallahi ina gaya maka ni har na yi burin a ce ni ne.
Allah.
Duk mutanen anguwan. To kuma da aka je aka cika, sai yaro ashe dogon suma yayi, sai kawai yaro ya dawo.
Allah.
Kuma ba wani abu ba ne, yaron baya da mahaifi, amma yadda yake bin mahaifiyarsa.
Allah.
Yana mata, wato ya girma amma yakan ɗauki tallanta ya je ya sayar ya kawo mata kuɗi, ya yi mata duk abin da ya kamata. Wato ranar ni kam a raina na yi wannan burin a ce ina ma ni ne na samu kaina haka, ko ma dai ni ma ban mutum ba dai in sake farfaɗowa.
Allah.
Saboda daga mutane maza da mata fa gida gida ana fita, wane ya rasu, wane ya rasu, Allah sarki, sai ana cewa Allah sarki wanci, ita uwan kenan.
Allah. Ake tausayawa.
Eh, ana tausaya mata.
Allah sarki.
Wallahi da muka je kuma an cika ana tsatsaya bakin wuri, kawai sai likitocin suka fito suka ce ai ya farfaɗo. Mutane sai munna. Ba wani abin da dai maka ba ya kawo maka komai.
Amma dai in kasancewar ka ga nagari ne sai abin haka dai.
Wallahi saboda nagari, saboda nagari sai ya zama abin kawai, wato tun daga wannan lokacin abin sai ya tasiri a cikin zuciyata cewa lallai wato idan mutum ya zama mutumin kirki, kuma wato ko akan wadda aka ɗora masa ne kawai mahaifinsa ya bi shi ko mahaifiya, jama'a za su shaida, za su kuma masa shaida akan haka. Kuma lallai wato in wani abu ya same shi, mutane za su ji damuwan a ransu, in na alheri ne kuma za su taya shi wato jin farin ciki. Saboda haka gaskiya mutum ya zama mai tarbiyya a cikin al'umma yana da matuƙar matuƙar wato mahimmanci a cikin wannan rayuwa tamu, wadda kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mutane su ne masu shaida akan mutum.
Gaskiya.
Idan suka ga gawan mutum suka masa shaida da alheri, har a wurin Ubangiji haka yake.
Idan sun masa shaida da sharri, to wannan har a wajen Ubangiji haka abin yake. Saboda haka lallai ne mu yi ƙoƙari mu kyautata tarbiyya wajen zamantakewar mu a cikin mutane. Akwai abin da yanzu za a zo a ma ko a ƙulla a kanka na sharri, idan kana da wannan tarbiyya mutane ba za su yadda ba in ba sun gan shi in reality ba.
Na'am.
Amma in magana ne ko ana zuwa su ce wane ba zai yi ba, wani ma sai ya rantse ya ce in dai wane ne a yanda na san shi wallahi ba zai yi abu kaza ba.
Ba zai aikata wannan abu.
To kuma to kaga jama'a suna iya barrantar da kai akan abin da suka san ka akai cewa ba za ka yi wannan aikin ba. To kowannen ya ishi mutum abin alfahari, ya zama ba shi ya gayyato jama'a ba. Wani yanzu yakan ɗauki wani ne ya je ya bashi kariya, ya bashi kuɗi, ya bashi kariyan, kuma ta ƙi karuwa.
Ta ƙi ƙaruwa, gaskiya ne.
Amma wasu ga mutane nan kai baka san ma me ake ciki ba, ko ya zo ya samu a wuri ne ana taɗi ana faɗan mummunan magana a kanka, sai ce wallahi bai yadda ba, ai kai kan mutumin kirki ne, ya ganka kayi kaza, ya ganka kayi kaza, ya ganka kayi kaza. Kaga wannan ya ishi mutum ya zama ko dan wannan ya ba da kulawa, ya tabbatar da ya inganta wato tarbiyyar kansa, musamman iyayensa suka ɗora shi akan tafarki na ƙwarai, kar ya yi wasa da shi, ya riƙe shi yadda ya kamata. Annabi Musa alaihi salam da Annabi Khidir suna tafiya, sun samu wato ainihin wani garu da yake ƙoƙarin ya rushe.
Rushe.
Kaga abinda Annabi Khidir ya dawo ke gaya wa Annabi Musa alaihi salam, wannan garu wani ajiya ne na wani mahaifi da ya yi, wato wanda na wasu yara da ya bar musu, wanda shi mahaifin mutumin kirki ne, ya kyautata tarbiyyar yaran, sai sa ya ga a kare musu wannan abin, kamar yadda mutumin da yanzu ya zo wani yake ƙoƙarin kare masa mutunci a lokacin da wani yake so ya ci masa mutunci, shi baya nan ma a wurin, wannan ke kare masa mutunci.
Ya kyautata tarbiyyar yaran.
Haka Annabi Khidir ke ƙoƙarin kare musu dukiya saboda sun tashi akan tafarkin iyayensu da suka ɗora su na ƙwarai. Amma wani yaron
Wanda garu ne ya zo faɗuwa ya tashe shi, ya mai da shi yadda yake.
ya tashe shi, ya tashe shi kafin a zo nan ai yayi karo da yaron banza.
Saboda wannan kare, gaskiya ne, tunda ka ga wannan kariya tashinsa da ya yi, ma'ana ƙara katange wannan ɗin yayi dukiyar shi, tunda ya gaya masa ai gashi cewar gashi waɗannan yara.
Yawwa, katange wannan dukiyan ne, yawwa, don ya gaya masa don ya yi amfani ma waɗannan yara na ƙwarai ɗin.
To kaga a nan gurin kaga tarbiyyar ke wannan kenan.
Ne.
Bayan da ya tsaya ya bi dokar Ubangiji, ya yi wa Allah da'a, ya tarbiyyantar da yaran, Allah subhanahu ta'ala kuma sai ya jibinci kare masa wannan yaran ko da bayan babu ran nasa.
Na ya tarbiyantar da yara. Wa'annan ko bayan nan bayan nan, ko bayan bayan nan.
To alhamdulillah, to Allah ya taimaka. Ina ga Malam Abdulrahman sai mu je dan hutun rabin lokaci.
Amin amin. Na'am.
Yaso sai muka dawo kuma sai mu dora akan inda muka tsaya insha Allah ta'ala.
To babu laifi, masha Allah.
Masu kallon mu a nan ne za mu tsaya mu dan je hutun rabin lokaci, wanda insha Allah ta'ala ku kasance tare da mu a wannan shiri mai tarin albarka da kuma bakon namu insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Gaskiya.
Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kaddara mana haɗuwa a wannan hutun rabin lokaci domin ci gaba da wannan shiri mai tarin albarka domin iyali, wanda kamar yadda masu bin mu musu manta ba, muna tare da babban bakonmu a wannan karo, shine Malam Abdulrahman Ibrahim Idris daga garin Bauchi. Kafin mu dawo, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Malam Abdulrahman, kusan mun tattauna akan ita falala ta ita wannan tarbiyya daga rabasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya tare da ga dukkan iyaye da suka yi ƙoƙari gurin yi wa yaransu tarbiyya ta gari, da kuma shi matsayi na yaro wanda ya kasance yana da tarbiyya a cikin al'umma da makamantansu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu wani abu mai ɗaga hankali, mai ba da mamaki, wanda kai tsaye yana da alaƙa gurin rushe tarbiyya ta waɗannan yara, shine tasiri na ci gaban zamani da aka samu yanzu.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Zan so mu ɗan taɓa wannan saboda mu ga ya ya kamata, ya wannan abun yake, kuma ya wace irin gudunmawa ke bayarwa gurin rusa tarbiyya, da kuma ya kamata iyaye su yi mu'amala da irin wannan ci gaba na zamani ɗin.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, kamar yadda ka ambata, wannan tambaya yana da matuƙar muhimmanci a yanayi na yanzu.
Na'am.
Wato ci gaban zamani, amfaninsa wajen inganta tarbiyya ko rushe shi.
Na'am.
Wanda kusan wato duk mutumin da ya fahimci musulunci ya fahimci cewa musulunci addini ne wanda yake Duk abin da ya zo yakan kalle shi ne da waɗannan fuska guda biyu.
Haka dai.
A ɓangaren amfaninsa da ɓangaren cutarwarsa.
Kuma cutarwarsa.
Idan ɓangaren da ya zam zai fi rinjaye a jikinsa, to yakan karkata zuwa ga wannan ɓangare ɗin wajen ba da kulawa a kansa, ta fuskan amfani ko ta fuskan cutarwa.
Cutarwa.
To idan abu yana ɗauke da amfani na labudda min, to wannan dole a san yadda za a yi ta'amuli da shi domin kar neman amfanin ya janyo kuma cutarwan ya fi tasiri a kan ɓangaren amfani.
Ya janyo cutarwa. Haka.
Ko shakka babu, a cikin abin da ya shafi wayewa da ci gaban zamani, akwai abubuwa masu amfani a wajen tarbiyya, amma fa sai an san yadda za a saita waɗannan abubuwa.
Na'am. Ok, to ko za malam zai ɗan gaya mana wasu su saboda.
Na'am. So kamar yanzu misali in muka ɗauki kafafen watsa labarai su karan kansu, talabijin, satellite, bidiyo, DVD, irin waɗannan abubuwa, sannan wayan hannu wanda ke ƙunshe da wasu abubuwa, internet, Facebook, chatted wa Twitter, irin waɗannan abubuwa dai waɗanda duk suna ƙunshe ne a cikin wani jihaz wanda yake a hannu, yake riƙe a hannun mutum, wanda zai iya shiga duk inda ya so, zai iya saduwa da irin mutanen da ya so a kuma lokacin da ya ga dama.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
To waɗannan abubuwa a ƙasashen da suka ci gaba, duk da su ma suna kuka akan waɗansu abubuwa yadda aka bar su ba tare da tabaibayi ba. Amma yanzu kamar misali a irin ƙasa ta Saudiya da aka ga akwai ba da kulawa game da waɗannan abubuwan wajen amfani da su. Ana samun wasu abubuwa dai, amma ba sa wuce iyaka irin na waɗansu wurare, wanda wasu a jiki suke ɗaukan waɗansu fikirori marasa kyau.
To mu misali kamar mu a Najeriya misali.
Na'am, mu ba mu da wani iyaka akan kowane abu. Yanzu misali, daidai da wannan plate na bidiyo da da a sayar, za a sai da plate na fim kowane iri. Fim ɗin nan zai iya yiwuwa na masu ta'addanci wanda sun mai da kashe ran mutane ba wani abu ba. Ko fim ne na irin na masasu dam wanda za su rinka shan jinin mutane. Ko fim ne wanda yake na tsaraici na batsa. To duk waɗannan za a zo a kafa shi a abin nan wanda su kansu wanda suka yi fim ɗin sun ce duk mutumin da bai kai shekara 18 ba, ba su yadda ya gan shi ba.
Kada ya kalle shi.
To amma abin mamaki sai zama a gidan talabijin na jiha ko na tarayya a nan ma za a sa fim ɗin. Wanda kamar an ba da an yi allowed ɗin ma kowa ne ya je ya gani. Da wanda ya mallaki hankali da wanda bai mallaki hankali ba. Wani baya ganin a wannan matsayin wasa ne. Shi yana ganin wannan iya gaskiya ne. Wanda yana daga cikin abin da ya sa da muna ƙanana ba a son barin mu mu rinƙa ganin fim ɗin Chinese. Saboda Chinese mu muna ganin muka fito mukan fara gwadawa. Sai ga yaro ya ja daga ya naushi ɗan uwansa, wannan ya yi tsalle ya yi kaza da sauransu.
Kaga dai tasirin wannan ɗin ne kai tsaye ke masa wannan.
Tasirin wannan. Ko yanzu masu wrestling da aka ji suna cewa wannan abin da suke yi kaka ce za ka gwada shi. Su da kansu in sun yi za su ce to wannan fa kar mutum ce zai gwada yin wannan abin, domin su ma ba haka kawai suke yin sa ba. To saboda haka kuma wasu abubuwan sun ma wasa ne. To amma mu sai mu ɗauka wani abu ne na gaske wanda ya yi mummunan tasiri a cikin mu zamantakewar mu ta fuskan ta'addanci da ta fuskan taɓarɓarewar tarbiyya.
Taɓarɓarewar tarbiyya da yaɗuwar ta.
Wadda irin waɗannan a galibi waɗansu kamfanoni ne waɗanda suke amfani da maƙudan kuɗaɗe domin taɓarɓare tarbiyyar al'umma gaba ɗaya. Wadda galibi har a ƙasashen Turawa wasu da dama ba su yarda da waɗannan abubuwan ba, kuma suna inkari, suna against. Kuma dole in ka fito kana yin wannan sai ka ware wani sashi na musamman na faɗan illolin kai ma abin da kake yi. Ka kalli kowannan kwalin sigari, wannan dole ne Ministry of Health ɗin nan sai ka rubuta once the tobacco smoking is dangerous to health. Za su gaya maka wannan cewa na da hatsari. In ka sha kaga wannan ya rage naka. To kaga kenan ashe wannan wani abu ne da da a yi ta'amuli da shi ga mutumin da ya mallaki hankalinsa, ya rinka gane abin da yana da illoli wadda har zai iya bayani ma wani cewa abu kaza ka kai ta'amuli da shi saboda illar sauri kaza da sauransu. To amma mu kara zube ne aka bar shi. Yaro Bafulatani a daji, kowa ma mace a cikin gida zai iya buɗe waya, ya buɗe site na batsa ko na tsiya ko na ta'addanci, ya zauna ya ɓata awa 2 awa 3 yana kallo. Wadda na farko ba karatu ba ne wannan abun, ba rubutu ba ne wannan abun. Duk da ta fuskan wayewarsa misali wajen danne-danne zai ƙara masa wani abu, Amma janibin cutarwan kuma ya fi yawa.
Ya fi yawa gaskiya.
Yawwa, saboda haka shi yanzu abin da ya ga ake mai tonar rijiya, kana ƙara zurfi kana ganin wai ka ci gaba.
Kaga sai ya zamo ci gaban mai haƙar rijiya kenan. Eh, gaskiya ne. Zai fi kana ganin haka ne.
Domin shi yanzu wannan abin da yake gani a nan, ƙoƙarinsa shine practicing ɗinsa a cikin al'ummar da yake rayuwa a kai. In na ta'addanci ne yanzu, me yasa yara suke iya ɗaukan adduna? Yaya za ka yi ne mai hankali kana kallon mutum ɗan adam ka dubi kayansa ka sara masa adda?
Ka je ka sare shi.
Wani irin rashin hankali ne wannan? To wannan ya biyo bayan duk abin da ka ga mutum zai iya yin sa, to galibi yakan saba da ganinsa ne. Yanzu wanda ya saba da ganin kisa ba ya ɗaukan kisa wani yawwa yawwa, amma wanda bai saba ba in ya gani sau ɗaya sai ya burkice, sai ya damu, sai ya rasa yadda zai sa kansa.
Gaskiya ne. Ganin sa yake komai mai sauƙi ne.
To saboda haka waɗannan abubuwa gaskiya tsakani da Allah ya kamata a ɗau mataki wajen ta'amuli da shi. Ko da gwamnati ba za ta yi wani abu ba, amma mu na ga mutane da dama musamman yara mata wanda ba sa ba su wayan hannu kwata-kwata. Yarinya wayan hannu sai dai mijinta ya bata, amma dai ba a gidansa ba.
Kamata. Ma'ana bayan ta yi aure kenan ta je kula da
Bayan ta yi aure wasu sukan kawo akwatinsu da wannan wayan hannun. To daga nan sai ta san na yi kuma. Wannan can kai matarka ce, kana da dokoki da tsari irin waɗanda za su yawa za ta rinƙa mu'amala da su, saboda abu ne wanda wani guessing ɗin number kawai zai yi.
kamata ba.
Bai ma san number waye ba ne sai ya buga. Kawai ya ji wanda dai ɗauka kawai ya yi magana da shi. To waɗannan abubuwa suna da matsala ƙwarai da gaske, irin 2go da yara suke yi, chatting da yara suke yi, suka rinƙa maganganu miyagu a ciki ga 'yan ƙananan yara waɗanda suke yanzu suka fara tasowa. Shikenan sai ga yarinya tana zaune a gida bata je ko ina ba, amma tana lalacewa a cikin gidan. To kaga kenan at least wayoyin ma ya kamata a san irin wayoyin da za a rinƙa amfani da shi.
Amfani da su.
Akwai wayoyi ƙanana wanda ba zai komi ba ma shi wannan. Shi dai a kira ka ne ka kira. In yayi tsanani ka rubuta message, magana ya ƙare. To kuma waɗannan ɗin duka sai ana tafakkudi, ana lura da yaran, movement ɗinsu.
Me suke yi, ina suke yi, suwa suke, ina suke shiga suke da sauransu.
Yauwa, me suke yi, suwa suke alaƙa da su, ina suke shiga. Domin duka waɗannan in ba a sa hankali a kai ba, to sai ya zama kai kana ganin kaman an yi abin nan 'yarka a gida ta yi sallah, ta yi kaza, ta sa hijabi, ta yi kaza, amma kuma wannan abun shi kaɗansa ya isa ya lalata mata wannan ɗinta. Domin alal aƙalla idan ka ce yarinyar ka za ta yi karatu ko ta ce za ta yi wani abu kaza, wannan sai ya hana ta abin da kake so ta yi.
Ba za ta iya yi ba gaskiya.
Ba za ta iya yi ba.
Saboda wani abu ne da yake da jan hankali gaskiya.
Yana da jan hankali.
Mutum yana fara shigarsa ne bai ɗan ankara ba sai ya ga ya ɗebo masa awowi.
Shikenan sai ya ɗibi awowi ka yi ta zama ka ɓata lokaci mai yawa.
Daga nan kuma shi kenan.
To saboda haka waɗannan wayoyi da waɗannan abin nan talabijin ko satellite, yanzu alhamdulillah muna samun irin waɗannan tashoshi, ga Wisal, ga Afirka 3, ga Sunna TV, irin waɗannan dai na Hausa Hausa nan za ka ga kuma mutanenmu hankalinsu na komawa kai sosai yadda duk ba ka tsammani, suna so su rinƙa ganin irin waɗannan.
Gaskiya ne.
Kaga wannan za su zama kamar canji ma waɗansu tashoshi da suka addabi jama'a, irin tashoshi da Zee Aflam waɗanda shine galibin yara mata suke da ƙoƙarin ganinsa, MBC Action galibi yara maza sun fi so su ta ganin irin waɗannan fina-finai wanda da a yi rigima a kashe mutane na wasan Hausa su kuma.
Gaskiya. Matan aure kuma na wasan Hausa gidajen ake.
To kaga duk waɗannan dai ba wani mai inganta tarbiyya a ciki.
A duk rusawa ce, rusawa ce gaba ɗayanta gaskiya ne.
Duk waɗannan 'yan rusa tarbiyya ne. To wannan shine wani malami ke cewa wai yaya kake gani idan mutane 10 suna gini, a bayansu akwai mutum guda mai warwarewa. Wannan akwai ran da zai gama ginin? Ya ce to kaga yanzu an wayi gari mai ginin ne shi kaɗai, masu rushewa su 10.
Masu warwarewa guda 10 gaskiya ne.
To kaga wannan wani ma a hannunsa ma da ƙwace ba abun ma.
Rubdugu kaga kenan gaba ɗaya. Kaga rubdugu ne wanda ai gaba ɗaya za su ga eh.
Wannan rubdugu ne, wallahi rubdugu ne, Allah ne ya sauƙa.
To Allah ya taimaka mana.
Amin ya Allah.
Malam, ina ga a ƙarshen wannan tattaunawa tamu akwai wani jan hankali da ya kamata su a yi wa waɗanda suke kula da harkokin tarbiyya.
Na'am. Na'am.
Misali kan iyaye da su karan kansu masu kula da makarantu, haka su karan kansu limamai, domin su karan kansu akwai alhaki mai girman gaske gurin gyatta abin da ya shafi harkar al'umma da makamantansu.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Sosai. Gaskiya ne. To alhamdulillah, a jumlace abin da nake so na ja hankalinmu akai shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Muslim ya fitar da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya fayamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna.
Subhanallah.
Ba wani wanda Allah zai dora mishi nauyi ya mutu ran da zai mutu na ha'intan wannan nauyin da Allah ya bashi, face Allah ya haramta masa shiga aljanna.
Malam, ya ke nufi da ha'inta a nan gurin?
To na'am.
Saboda a fito da abun mutane su fara ƙara fahimtar sa.
To ha'inta shine a baka ka kasa kula da shi. A baka abin da aka ce kula da shi. Misali, yanzu mutum ne ya baka shanu ya ce ka masa kiwo, zai rinka biyan ka wata-wata.
Halin kuma kasancewar ya san za ka iya ɗin.
Ya san za ka iya. Ya ce ga kiwo nan na baka na shanu, kowane wata zan biya ka kaza, kuka yi tsada. Da ka zo sai ka je ka sake shanu a daji, ka dawo gida ka zo ka kwanta abinka. Ya tafi inda kake kiwo, ina shanu? Babu shanu. Bai gansu ba, bai ganka ba. Da wata yayi sai ka zo karɓan kuɗi. Dan Allah wannan kuɗi ya kamata ya baka ko a kama ka?
Kamata ya riƙe ka.
Yawwa. To yanzu in ka tafi kiyama Allah ya ce ina yaran da na baka? Ya ga ce ai na ba su a can. Ka ba su a ina? Na ba su a duniya. Suna wani hali? Wallahi ni ma ban sani ba. Kaga baka cancanci Ubangiji ya maka sakamako mai kyau ba. Yadda za a kama wancan mai kiwon shanu, haka kai ma za a kama amanan da aka baka.
Saboda ka tozartar da amanar da ya baka.
To saboda haka lallai abin da muke so mutane su gane, wannan nauyi ne kuma Allah ya san zaka iya, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kai ma haka aka maka, kuma da iyayenka ba su tsaya a kanka ba, baka zuwa wannan matsayi a yanda kake.
To kaga wannan iyaye ke haka su ba, kaga malaman makaranta, makarantu da ake buɗewa a daina kallanta kenan kaga ta ɓangaren samun kuɗi kawai.
Haka malaman makaranta. To wannan yana daga cikin illanmu, musamman mu a Najeriyanci. Mu kalli, mu rinka kallon kuɗin nan, kuɗin nan, kuɗin nan, kuɗin nan, komai namu kuɗi. Kuma kuɗin nan ba za a bari abin nan ɗin shi ba. Wani ma ya samu ya gama tarawa ya mutu ya bari. Ana nan ana ta rigima akan kuɗin da ya bari. To ina kuma kai? Ya kamata mu rinka kallon abun a matsayin gudumawa da za mu bayar mu ma namu a cikin al'umma. Shi kuma dama in da ka ba da gudumawa ba laifi ba ne ka samu wani alheri a ciki.
Gaskiya ne. To ai dole ka samu abun da zaka gudanar da shi wannan abun da kake wannan.
To saboda haka amma ya zama abin da muka fi kallo shine yaya za mu ba da gudumawa mu inganta tarbiyyar wannan al'umma tamu. To hakan nan limamai. Limamai ya kamata su gane cewa mimbari ba wai wuri ne na kamfen ko wuri ne na faɗi sanka ba. A'a, wurin yana da mahimmanci domin mutane suna ganin girman duk wanda ya hau wannan wurin ya tsaya zai kira su zuwa ga abin da yake a iya fahimtar su, abin da ke gaya musu nan shine las abin da yake na daidai a wurin Allah.
Ƙari kuma kasancewar shine maɓuɓɓuga ta farko inda aka fara yin tarbiyyar nan.
To shine a nan aka fara yin tarbiyya. Duk waɗannan sahabban a nan annabi ya saita su, a nan ya ɗora su kan hanya.
Cikin masallaci ne duk gaba ɗaya nan duk manzo sallam a nan ne ƙwarai.
Wani dai shigo masallaci a birkice, wani dai fito da a nan aka yi shi.
Gaskiya ne. Bayanin addinin gaba ɗaya duk ana aka yi shi.
To saboda haka ya kamata mu mayar da shi makaranta na tarbiyyantar da mutane, manyansu da yaransu. Tunda wuri ne da kafin ka samu a yanzu a society mujtama'a namu ka samu wurin da mutum ɗaya zai tashi yana magana ba a tanka masa ba, to sai dai in ƙwaloluwan gidan hukuma ne, gidan gwamnati na ƙwaloluwa. Amma duk inda ka je kana magana wani zai iya cewa shi ba haka ne fahimtarsa ba, amma a masallacin na kowa zai zauna ne ya saurara.
Akwai wani alfarmar.
Yauwa, da mai mulki da wanda ake mulka, da ɗan sanda da soja, da jama'an da mai mazaunin gari da mai kuɗi da talaka, kowa na kallon ka. Ka faɗi iya abin da ka to ya kamata ka gane wannan amana ne. Ka ɗauko haƙiƙanin saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama na inganta tarbiyyar al'ummar nan, ka gaya wa al'umma baka san waɗanda za su shiryu ba sakamakon abin da kake faɗa. La an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To da wannan dai nake ganin a kira ga al'ummar mu duka gaba ɗaya sai mun haɗa hannu. Kowa ya kawo nasa irin guduma, mace a gida ta kawo, miji ya kawo, mazauna anguwa su kawo, limamai su kawo, jami'an tsaro su, kowa ya kawo. In aka haɗa hannu to in Allah ya yarda sai ka ga an samu mafita.
To Malam Abdulrahman, kusan a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri namu.
Na'am.
Muna maka fata alkhairi, Allah subhanahu wataala ya saka mana alkhairi game da irin waɗannan abubuwa da aka fito da su.
Alhamdulillah. Na gode sosai. Masha Allah.
Allah subhanahu wataala ya wa rayuwa albarka. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Allah. Amin. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, a nan ne muka zo ƙarshen wannan tattaunawa da ɗan uwa Malam Abdulrahman Ibrahim Idris daga garin Bauchi, wanda tabbas na san mun karu da abubuwa da ya gaya mana a wannan fage na tarbiyya a wannan shiri na Domin Iyali. Fata Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da muka ji daga bakin malam. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka ya kuma yi mana gamdakatar.
Amin.
Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin 'yan uwa abokan aiki na wannan gidan TV na Wisal Hausa TV, wanda su ne suka shirya wannan shiri har kuka gan shi ya zo muku kamar yadda yake ɗin nan. Ni da na gabatar da wannan shiri, Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo, nake mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وَمِنْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.